Tofa wata sabuwa yanzu-yanzu Ɗan Bilki Kwamanda ya yi kaca-kaca da Wike dalilin soja Yarima. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata rikici ya ɓarke tsakanin Wike da kuma wani jami'in soja a garin Abuja, inda soja yake gadin wani fili, shi kuma Wike ya nuna cewar lallai sai ya shiga cikin wannan fili, inda wannan soja ya yi tsayin daka ya ce lallai shi fa ba zai taɓa yarda ya bari a shiga wannan fili ba, domin ubangidansa ne ya ba shi gadi tare da shi da abokanansa. Inda Wike ya ce lallai shi kuma sai ya shiga wannan fili, tunda ya tabbatar da cewar yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya ba ministan Abuja, tunda fili ko na waye yana ƙarƙashinsa ne, sannan gida kuma ko na waye yana ƙarƙashin shi ne. To ganin haka wannan soja ya ce lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Take yanke Wike ya fara zagin wannan soja, wanda a wannan lokaci ana tunanin ma da Wike zai iya dukan wannan soja. To amma ganin da yake dai shi sojan akwai bindiga a hannunsa, kuma in ya ce zai dake shi kila sojan nan zai iya harbe shi, tunda kowa ya san yadda ƙasar nan take. Kuma idan ya kashe Wike an tabbatar ba wani abin da zai faru, tunda dai ran Wike bai isa ya dawo ba, sai dai a kama sojan kawai a tsare shi. To kuma a ƙarkenta in ma shugaban sojoji ya mai tsayin daka, to ba abin da zai faru, domin an san cewar shi shugaban sojoji ko yau ya ra'ayi ya ce bai son ya ga Tinubu akan wannan mulki ya kai wannan matsayin, kuma take yanke zai iya kashe Tinubu sannan kuma ya ƙwace mulki ya ce lallai shine shugaban ƙasa, kuma babu wanda ya isa ya gaddama, dole kowa ya bi doka. Haka dama ake yi. Kuma irin wannan ma ai ya faru a ƙasar Nijar, kowa ya gani, inda shugaban sojoji take yanke ya tsare Muhammadu Bazoum tare da shi da iyalansa, inda ya naɗa kansa da kansa, wanda yanzu haka ya kwashe shekaru 3 da wani abu ana ta roƙon shi dan Allah dan Annabi ya saki Bazoum idan ma har ba zai mayar mai da mulki ba, amma kuma ya ce lallai ba zai taɓa sakin shi ba, a nan zai bar shi a zaune. Wanda yanzu Tchiani idan Allah ya mai tsawon kwana ya shekara 100 akan wannan mulki, to lallai shi ma Bazoum fa a shekara 100 zai yi a tsire. In kuma kwanan Tchiani ya ƙare, to idan an naɗa wata sabuwar gwamnati in ta ga dama za ta iya ma shi wannan afuwa, tunda ba shi ne shi da ƙwace mulki a hannunsa, shi kuma wanda zai mushi afuwa kaga ba zai taɓa ganin laifin Bazoum ba, tunda shi dai Bazoum ya san dama taimakon shi aka yi, ko da an mushi afuwa a yanzu an sake shi. To amma ya dai Tchiani da dai ya ɗauki alƙawari cewa lalle ba zai wuce shekara 3 akan wannan mulki ba. To amma kuma wannan alƙawari da Tchiani ya ɗauka lalle ya saɓa shi, tunda yanzu ya kusa shekara 4 akan wannan mulki, kuma har yanzu bai sa ranar da zai sauka a wannan mulki ba. Kuma shi kanshi Wike wannan abin da ya zo yi da soja, to lalle abin ya ɓata mishi suna. Yanzu duk inda ka shiga kafafen sada zumunta zaka ga wannan magana ake yi, lalle wasu su la'anci Wike, wasu kuma su la'anci wannan soja. Duk da dai shi wannan soja masu goyon bayan shi lalle sun riga sun fi yawa. To ganin kuma wannan ɗan hatsaniya da aka samu da Wike, kuma ɗan tsakanin nan Wike ya tura wasu mahara inda ya ce lalle yana so a ga an kawo ƙarshen wannan soja. To amma kuma Allah ya sa wannan soja sai ya ankara da abin da Wike ya shirya mishi, inda take yanke wannan soja bai tsaya ba, ya gudu ya samu guri domin dai ya samu ya tsira da rayuwarsa. To amma kuma dai lalle maharan nan sun bi shi, amma kuma lalle ba samu damar kama shi ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan Ɗan Bilki ɗan Kwamanda ya fito ce lalle Wike kwata-kwata bai da amfani a cikin wannan siyasar ta Bola Ahmed Tinubu, kuma ya kamata a je an sauke shi ma da kan wannan mukamin da yake kai. Idan ba ku manta ba, dama Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, wanda yanzu haka lalle an kore shi daga cikin jam'iyyar PDP. Kuma babban dalilin da yasa aka kori Wike daga jam'iyyar PDP shine ganin cewar shi ɗan jam'iyyar PDP ne, amma kuma ya dawo wannan jam'iyya ta APC aka ba shi mulki, wannan ana zargin cewa lalle ya zamanto anguli da kan zabo. To amma yanzu a ƙarshe kila ma Wike zai zo a ƙaddamar da shi a cikin wannan jam'iyya ta APC ya ci gaba da zama, tunda dama idan ba ku manta ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito da wani sabon tsari wanda duk wani gwamna wanda ya sauyin sheƙa ya dawo jam'iyyar APC za a ɗauki biliyoyin kuɗi a bashi. To shi yasa yanzu kuke ta gani manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan daga kan gwamnoni da 'yan majalisu sa ta ƙoƙari su koma jam'iyyar APC, inda Ɗan Bilki Kwamanda ce lallai yin haka shi ma cin amanar ƙasa ne. Kuma wannan salo da Tinubu ya ɗauko lallai tun a yanzu ma kowa ya sadakar cewa lallai Tinubu ya fi mulki, ya ci wannan mulki na gaba.
Ko ana so ko da ba a so, domin lallai ba kowa ne ya wannan hikima kamar shi ba. Kuma kamar yadda Ɗan Bilki Kwamanda ya faɗa, ya ce nan gaba idan da aka ce lalle za a ci gaba da tafiya a haka, to sai an waye gari lalle duk manyan ƙasar nan lalle sun koma jam'iyyar APC, inda zai zamanto ita wannan jam'iyyar ta PDP lalle an bata ba kowa. Kuma ko da mutum ya fito takara a jam'iyyar APC, kwata-kwata ba wani ƙuri'a da zai samu da yawa, domin matsakar yanzu gwamnonin ƙasar nan lalle na APC sun riga sun fewa a halin yanzu. Kuma har yanzu kullum gwamnonin nan ƙara fita suke lalle suna komawa APC. Shi dai Ɗan Bilki Kwamanda kowa san lalle bai da wani tsaye jam'iyya guda ɗaya, duk da ya ce lalle shi ɗan jam'iyyar APC ne, amma kuma in gaskiya ta taso duk a jam'iyyar da kake lalle zai kira sunanka kuma ya gaya ma gaskiya. Kuma shi Ɗan Bilki Kwamanda kun san ba jin tsoron kowa, don in kamu ne bai jin tsoron sa, in ɗauri ne bai jin tsoron sa, domin a irin waɗannan maganganu da yake lalle an sha kama shi ana ɗaure shi. Kuma ko wannan magana da yanzu shi ya fito ya faɗa Ɗan Bilki Kwamanda, inda wani ne wanda ba irin shi ba, ni na tabbatar sai Wike sa an kama shi. To amma yanzu a halin da ake ciki yanzu, idan Wike kuskure ce lalle zai kama Ɗan Bilki Kwamanda, to bakin jini kawai zai ƙara jama kansa. Ko da fitawa yayi kuru-kuru ya zage shi, to kaga dole sai dai ya haƙuri ya ƙyale shi da Allah, tunda yanzu gashi nan wannan abin da ya zo da yayi da wannan yarima soja, gashi ne da jabe bakin jini, kowa yana la'anta Wike, wanda kuma ko da wani lokaci shi Wike an ga alamar cewar shine babba a wannan guri, shi ya kamata lalle a ce ya fi wannan sojan haƙuri, amma kuma a ƙarshe sai gashi sojan shine ya fi shi haƙuri, tunda duk zagin da ya ma wannan soja lalle ko ya ga wannan soja lalle bai ya rama ba, ya haƙura ne kawai ya ƙyale shi. To amma kuma zai wannan abin da ya faru, kuma wai haka ya turo mahara inda yake lalle su zo su kama wannan bawan Allah su kashe shi. Duk da dai su rundunar 'yan sandan Najeriya lalle sun fito sun ce lalle wannan magana ba gaskiya ne ba, ba wai shi Wike ne ya turo a kashe shi ba, amma wannan kawai kariya ne suke ƙoƙarin su bashi. To amma dai komai ake ciki dai dole gaskiya wata rana za ta yi halinta, domin shi dai wannan soja lalle kowa ya tabbatar da cewa lalle shi mutumin kirki ne, kuma shi yasa aka turo shi gadin wannan guri, kuma da irin rashin mutuncin da aka yi mashi a wannan guri lalle an ga ba wani mataki da ɗauka na ɓacin rai, haƙuri ya kawai ya ƙyale, saboda ya san duk abin da ya farko dole wata rana zai zo ya karke. Shi kanshi Wike kamar yadda aka tsora shi akan mulkin nan, wata rana zai sauka, shi kanshi sojan wata rana zai sauka, haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma wata rana zai ya wuce, kuma za a kamar ba a yi wannan mulki ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon nan ku kalla.
Da bayan wannan ba.
To.
Kuma babu wannan ya janyo mana wannan annobar a duniya irin Wike.
A'a, Wike kuma.
Wike shi ministan Abuja, babu babban bala'i a tare da Tinubu na siyasa irin wannan Wike din.
Duk ƙoƙarin da yake yi wajen ganin tafiyar gwamnatin ta
Babu ayya ƙoƙari, kawai mutum ne wanda yake so i mai da Najeriya ita guda ɗaya, watan APC ta ci gaba ita kadai. Wannan ba daidai ba ne a demokuraɗiyya, haramun ne wannan a ce wai jama'iyya ɗaya ita ce za ta zo ta mulki. Haka ake yi a duniya?
Ba kwa goyon bayan komawa APC nan da ake ta yi kenan?
Ni ina goyon bayan APC ta yi gaskiya, ta kare mutuncin talakawa, ta kawo mana tsaro a arewacin Najeriya, ta kawo mana zaman lafiya da sauransu. Amma ni ba na goyon bayan wannan ƙaurar banzar da sauran shugabanni mabukata gwamnoni suke suna komowa cikinta. Wallahi ba na so, domin ni ɗan demokuraɗiyya ne. Ka sani ubana ɗan NEPU ne, ni kuma na yi PRP, na yi santsi. A aƙidar mu mun fi son ai ta yin adawa. Yanzu duk adawar da ake ai da yawa gwamnati tana gyarawa. To idan aka ce babu adawa, menene kuma ya rage? Ba siyasa ake ba, mulkin kama karya ake yi. Shi yasa ni a matsayina na ɗan APC da na haife ta, aka haife ta da certificate ɗina na CPC, ba na goyon wannan tsarin da ake so a maida Najeriya one party system. Ba na goyon baya, domin asara ne ga ƙasa, asara ne ga al'umma. To nan gaba ma idan suka ji daɗi suka karya wannan ɗin aka ce one party system, nan gaba sai wani ya tabbatar da su kamar yadda Obasanjo izo ine mu ya tazarce. To kowa ma idan ya zo mulkin sai ya ce zai yi tazarce. Kaga ba daidai ba ne.
To amma misali in dai haka ne, misali kamar yadda kake faɗa akan Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, ba kamar wani siddabar ne na siyasa aka jefa sojojin gona cikin jam'iyyar da suke ciki, aka zaƙulo wani aka ajiye don wa jam'iyyar da take gwamnati aiki ba misali?
Wallahi harka ce ta kwaɗayi, shi yasa kake ganin muna zargin cewa duk abin da wannan ministan yake yi yana so ya kyautatawa Bola Tinubu, shi yasa yake abin da iga dama a Abuja, ci mutuncin wannan ici mutunci. Banda rashin mutunci irin na ministan Abuja Wike, ka zo ka tadda sojoji akan duty ɗinsu, Ka zo ka ce sai ka shiga waje ka rushe, in ban da rashin hankali da ya zama mai babban kwabo, ba shi da tunani, iliminsa ya zama na banza. Duk ƙasar da aka ce babu soja to ba ƙasa ba ce. Duk shugaba da ka sani a ƙasanmu gaba ɗaya ko a duniya gabaki ɗaya dole ya respect ɗin sojoji, saboda su suke kare ƙasa, su idan yaƙi ya samu su ne a gaba. Amma ka zo yaron ɗan cikinka ka zo kana sa'in sa da shi saboda asara irin ta siyasa ta Wike. Ai ya nuna mutane watakila ya kamata shi Bola Tinubu ije ice a duba kwakwalwar Wike, watakila akwai abin da yake damunsa.
To ai gwamna ne a misali a ce lamba ɗaya duk Abuja shine lamba ɗaya, ba wani bayan shi, ko shugaban ƙasa tunda Abuja ake shine lamba ɗaya, kamar gwamna a ce soja ma ba zai girmama shi ba.
Dan ba dan To ai soja shine lamba ɗaya a kowace ƙasa a duniya. Dan me zai ga su suna amfani da dokar soja. Yanzu ni ina captain, kai kana anini biyu ko anini ɗaya, zan baka doka in ce ka kawo yara mutum 10 ka zo ka ajiye a wannan wajen. Mutum ɗaya ban ce shiga ba, kuma ka san tsarin soja yanda yake, doka ake bi. To sai in zo in ce zan shiga, sai ka ce a ba zan shiga ba da sauransu, dan ga dokar ku da aka baku. Idan kana so in shiga wannan waje sai in je in nemo dokar da ka sama, in samu wannan ibada doka in ce to ina so zan je waje kaza, amma na zo ne dan ka faɗa yaran ka zan zo ƙarfe kaza dan su bani lokaci su ma raka ni ciki. Haka ake yi. Amma saboda ina gadara Bola Tinubu ya ɗaure musu gindi, saboda menene agent ɗin Bola Tinubu ne, ni ina masa dillancin sauran mutane a PDP suna shigowa, izo irin ga wauta har yana zagin yaro ɗan cikinsa. Yaron Allah yi masa albarka, ya cika soja, ya cika kuma jarumi, kuma wannan duniya irin su ake so a soja. To amma ina son gaya maka, zaman lafiyan APC, Bola Tinubu ikori Wike daga minista.
Sai a ce fa an ci moriyar ganga.
Ai to an ci moriyar ganga, shi ma ya ci moriyar gangar.
Shi ɗin?
Abin da isamu da abin da i mallaka babu wani ɗan adam a cikin jama'iyyar APC da isamu irinsa.
Shekara 2?
Shekara 2 ai ya samu abin da yake ya fi shekara gwamnan da ima a Rivers.
Duk kayan aikin da aka ga ana samu a wannan jihar kuma ka ce wai ɗan abin da ya zo yake samu a wannan lokacin ya fi wancan?
Wannan barin gama Wike ɗin nan ba ƙaramin mutum ne wannan yake bai da adalci a cikin al'umma. Ba ma son sa a cikin jama'iyyar APC, kuma muna kira ga Ahmad Bola Tinubu lalle i sauke shi daga kan mukamin minista, domin al'ummar Najeriya ba sa son sa akan mukamin minista, saboda ina ciwo mutane mutunci, ina tozartar da mutane. Ba dan wani abu ba, ina ganin cewa Bola Tinubu ina son sa. To demokradiyya ba haka take ba.
To yanzu ya kuke so yayi? Can jam'iyyar da ake ganin cewar yayi mata zagon ƙasa har ma sun ɗauki mataki na cewar sun sallame shi, kuma ku da ake ganin cewar domin ku duk ya samu wannan baƙin jinin, kana cewa kuma kun gaji da aikin da yake yi amma sauke shi daga kan ministan da yake kai. Babin baɗilau kuke so ku yi ma kenan.
Ta ƙware babin baɗil hudun gaba ɗaya ma a siyasa irin su Wike mai amfanin su, ba ma tukunna ya shiga har ya zama gwamna ko wani abu, mai amfanin su kuke a siyasa. Ɗan haddasana ne, don haka mai amfanin su ejoji ne na biyan buƙatar kansa, ya kuma biya buƙatar kansa. Don haka babu wani abin tsoro.